الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يوم مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya raya mu, ya kawo mu wannan lokaci na magariba, kuma muna roƙon Allah ya karɓi sallar da muka yi. To, na biyu kuma shine lacca ɗin da aka ce za a gabatar. Lacca ce kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar cewa sana'a ce da matasa a rayuwar musulunci. Wannan babban fage ne. Za mu ɗan yi tsokaci kaɗan da rayuwar matasa kafin kuma mu shiga abin da matashi ya kamata ya yi na sana'a. Sannan za mu ga yadda sahabbai suka yi fice sana'o'insu, wasu har ma ana raɗa musu suna ko ana musu take ko laƙabi da irin sana'o'in da suka yi. Sannan za mu ga yadda ayoyin Alƙur'ani suke magana akan nau'o'in sana'a iri daban-daban. Da yawa ba a iya bambance tsakanin sana'a da kasuwanci. Kasuwanci daban, sana'a daban. Kuma dukkan lafazinsu kowanne ya zo a cikin Alƙur'ani. Amma dai in ka buɗe shago ma ka cika shi da kaya, za a ce kana sana'a. Kai ɗan kasuwa ne, ba mai sana'a ba ne. Mai sana'a yana buƙatar ayyuka da wasu abubuwa sannan yake iya zamantowa mai sana'a. Bayan ya sana'anta ne, sai kuma ɗan kasuwa ya ɗauka ya zuba a shago. So muna ga kuma kamar wannan gurin duka biyu yake tafiya da su. A nan inda muke tsukin nan, akwai masu sana'a, akwai kuma masu saya su zuba a shago. Saboda haka an haɗu guda biyu kenan. Sana'a, wasu mutane ko wasu ra'ayoyi daga cikin ra'ayoyin magabata, kamar ita ce tushe na tattalin arziki. Idan an rasa sana'a, to tattalin arziki zai iya rushewa gaba ɗaya. Domin in sun sana'anta, masu kaiwa kasuwanni da ƙauyuka su kuma sai su ɗauka su tafi. Waɗannan su ne 'yan kasuwa masu tijara, waɗanda za su kai su kasa su sayar. Su masu sana'antawa su suka fi amfani mafi rinjaye da kwakwalensu da iliminsu da tunaninsu. Shi ɗan kasuwa yawanci babban tunaninsa kawai yaya za a yi ya ci riba, ba ya za a yi ya fito da kaya ba. Amma mai sana'a kuma shi yake tunanin ya za a yi ya fito da ingantaccen kaya domin ya tafi. Misali, Allah ya ce ma Annabi Nuhu: "Wasna'il fulk", ka aikata, sana'anta jirgin ruwa. Kaga wannan sai an yi sassaƙa, sai da ilimi, sai da gyare-gyare, sai da haɗa can, sai da barke can, sai da wane ne ake iya samu. Amma mai sayarwa kawai zuwa yake saya da kuma kasa, ya ga iya abin da zai ɗora na ribarsa. Alhamdulillahi, wannan ina ga zai zamanto wato wani abu ne muhimmi wanda ya kamata matasa su kula da shi. Na sha faɗi a wasu gurare daban-daban Cewa abu uku ake buƙata a rayuwar mutum, wato musulmi, matashi yake, hususan matashi za mu iya cewa. Ana buƙatar sa da ya yi ilimi, ana buƙatar sa da ya yi addini, ana buƙatar sa kuma da ya yi sana'a. Abubuwa guda uku ne dukkan ɗan adam ɗin da ya yi wasa bai haɗa biyu ba daga ciki, to zai iya samun kansa cikin wahala. Kuma yana da wahala ya samu wata mutuntaka ko kima da daraja a cikin al'umma. Ko dai ka haɗa addini wato da sana'ar, shi kuma addini ba zai yi ba dole sai da ilimi. Ko kuma ya zamanto cewa da iliminka da sana'arka, ko kuma a ce duk ukun ka haɗa su, akwai addini, akwai ilimi, akwai sana'a. Saboda waɗannan abubuwa duk duniya su ne ake tinƙaho da su. Addini shi yake nuna maka mu'amalarka da zamantakewarka da alaƙarka da Ubangiji. Ilimi kuma shi ne haske da yake haskakawa ta ina za ka bi ka fita. Sana'arka kuma ita take haɗa ka da mutane iri daban-daban. Don haka za ka ga mutumin da kamar bai kai ba, amma sana'arsa za ta haɗa shi da manyan mutane. Iliminka kuma zai iya haɗa ka da manyan mutane. Amma bari mu fara da tsokaci kamar yadda na ambata akan rayuwar matasa. Na buɗe magana ne da cewa inna marhalata shabab min ahammi marahil umri insan. Marhala ko mataki, mataki na matashi. To marhala ce wacce take da muhimmanci. Ma'ana mataki ne wanda yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Saboda marhala ce wadda ta ƙunshi ni'ima guda biyu. Wato ni'imar lafiya da ni'imar dama. Kuma su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana, yake cewa ni'imomi guda biyu, wato da yawa daga cikin mutane suna shagaltuwa da su, ba sa iya amfanuwa da su. Misali, har yanzu za ka ga matashi yana gararamba, kuma wataƙila ya haura ma 20, ko ba komai ya ci rabi a rayuwa. Domin ai manzo Allah cewa ya dama tsakanin 60 ne da 70 yake kallon wannan al'umma. Wanda ya ci shekara 20 ko da 5 amma bai san inda ya fuskanta ba, to daga nan idan an yi wasa rayuwa ta kubce masa. Shi da jin daɗi a cikin rayuwar babu shakka ta kubce. Domin idan shekara 70 zai yi, yanzu dai sauransa 45. Daga zarar kuma ya samu 15, in ya haɗa da 25, yana da nawa kenan? Yana da 40 ko? To a lokacin ne ya cika ƙarfinsa. A wannan lokacin a ce bai yi karatu ba, a ce a wannan lokacin bai riƙe addini ba, a ce a wannan lokacin bai koyi sana'a ba, to yana da wahala ɗan shekara 40 ya zo ya tsuguna zai yi karatu. Yana da wahala kuma ɗan shekara 40 ka ɗauko shi a matsayin yaro ya zo ya zauna a ƙarƙashin ka zai koyi aikin. Yana da wuya ɗan shekara 40 a wannan lokacin zai fara shiga abubuwa, to da wuya ya cimma burinsa. Abin da ya rage ƙarfinsa ya fara ƙarewa ya kwankwaso saura 15 ne ko 40, ai ko 20, domin daga ya samu 20 to ya cika 60 kenan. Yana cika 60 kuma in yi wasa ya makaro iyaka, wanda misali yanzu matasan da suka kai waɗannan level na shekaru, za ka ga cewa da yawa daga cikinsu duk faɗin ƙasan nan, duk girman da ba su mallaki taku ba. Taku ɗaya bai da shi da sunan nasa. To hasali ma inda yake kwana babansu ne ya ƙoƙari ya yi abun har yanzu ya samu yake kwanci a gurin. Kuma har yanzu a ce wai babansa ne yake ƙoƙari ya tattaro abin da ya tattaro, ya shiga inda duk ya shiga, ya samo abinci ya ce Za a ciyar da gidan. A wannan lokacin matashi yake zuwa ya jira ɗan wake an toya a gidansu, ko azumi ya zo yana jiran wai har yanzu babansu ya dinka masa riga, shi bai dinka babansu riga ba, amma yana jiran babansu ya dinka masa riga. Kuma a irin wannan matsayin, saboda gararan ba da ya lalatar da rayuwa, bai yi karatun ba, bai yi sana'ar ba, kuma bai riƙe addinin ba. Kuna ganin wannan duk inda aka juya ba zai zama bawa ba? Dole ya zama bawa. Kuma ire-iren su ne suke zuwa suke cewa sai kayi. Waɗanda kake cewa sai yayi, lalle ba shakka yayi, kuma an gani, kai ne baka yi ba har kai baka yi ba. Don duk wanda za ka gani yanzu ana ce masa sai yayi, watakila ko ya fito ne takara ko wani abu mai kama da haka. Ba zai fito takarar ba dai, dole sai ya dogara da wani abu. To kai cewa kake sai an yi, to an yin, kai mai kai, so ba kai komai ba. Shi yasa manzo Allah ce ni'imar da aka baka ta lafiya da ni'imar da aka baka ta lokaci duk kayi wasa da ita kuma ta tafi a banza. So matasa dole ku sani shi tasawur ko yawon banza ko zaman jira baya iya saman maka da abin da zai saman maka, sai dai ya nakasa ka ya kuma jefar da kai, saboda daga ƙarshe kaya za ka zama. Kuma dukkan abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka yi, saboda me? Marhalar ce da ake tsammanin za ka yi gini a kanta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan lokacin da ya kamata ɗan adam ya yi tanaji. Ya ce lishabab, yumkinu lishabab, yana iya yiwa ga matasa a irin wannan ni'imar da suka samu suka yi amfani da ita. Ka yi amfani da lokacinka ka koyi sana'ar, ka yi amfani da lokacinka ka yi karatu, ka yi amfani da lokacinka kana bauta ma Allah. Domin waɗannan abubuwa su ne kariya da mutuntaka a cikin rayuwarka. To a wannan lokacin da yake iya yiwa ga matashi an ya'buda rabbahu, ya bautata ma ubangijinsa. Yanzu idan mutum ya tsufa, ai sallar dare ma wahala ne. Ko? Balle kai tsammanin zai iya gudu, balle kai tsammanin zai iya yin wani abu. Wannan damar ta matashi da ya kai shekara 18, a wannan lokacin ya kamata ya tashi da himmar karatu, ya tashi da himmar sana'a, ya tashi da himmar ibada. Wannan lokacin ne sana'ar da ka koya take haɗa ka da mutane iri daban-daban, take iya sama maka damar ka yi gida, sama maka damar ka yi aure, sama maka damar ka riƙe ‘ya'ya. Wannan addinin da za ka yi a wannan lokacin shi ne yake baka damar wato ka gina abin da za ka koma a makomarka ta lahira. Kuma sana'arka da kake da ita ko ilimi, ita ne take baka a lokacin da za ka yi aure, ka haihu da ƙarfinka, wataƙila ka samu magada waɗanda za su taimake ka. Amma idan kai wasa da wannan, zai zama to ibadar Ubangiji din ma wataƙila idan ba sa'a ba za ta zama babu. Sai sa ya ce yumkin lishab, a wannan lokacin ne matashi yake da iya yiwuwar an ya'buda rabbahu, ya bautata ma ubangijinsa, wa yakhdimu dina. A wannan lokacin ne zaka iya addinin ka hidima, saboda ai kare addini da yi masa duk abin da ya kamata ka yi masa, kana matashi ne zaka ba shi kariya. Amma lokacin da ka tsufa, to kai ma taitaya ka ake yi, ana ƙoƙari ne a baka kariya kai ma, ba wai ka ba mu wani abu kariya ba. A irin wannan lokacin ne ya kamata matashi ya yi ma kansa wannan. Wa yakhdimu dinahu wa nafsahu, a wannan lokacin ne zai yi ma addininsa hidima, zai yi ma kuma karan kansa hidima. Yanzu da dama daga waɗanda suke wannan gurin, iyayen gidanku, sun fara wannan aikin ba tun yau ba. Wataƙila wani ya yi shekara 20 yana cikin wannan harkar, Wani ya yi fiye da haka yana cikin wannan harkar. Kaga a wannan lokacin ko ba komai ya yi ma addininsa hidima, ya yi ma kansa hidima, domin ya yi ma kansa gida, ya yi wa matashi, ya kuma tanadi abin da kila abin da zai haifa na ba su tarbiyya su ma da makarantarsu da komai, yana yi ma kansa hidima, kuma yana yi ma addini hidima. Sannan ya ce wa watsanahu, yana yi ma ƙasarsa hidima, domin da yawa daga cikin masu waɗannan guraren za ka samu suna biyan haraji ma gwamnati, suna yi ma ƙasarsu hidima. To amma kai yanzu da kake yawo a titi, wa zai tambaye ka haraji? Ba wanda zai tambaye ka, saboda ba gurbin, babu alama, kuma baka nemi ilimi ba, baka yi ma addinin ka hidima ba, sannan ba ka da hanyar ma yin auren, don haka baka yi ma kanka ma hidima ba, balle ka kafa ma kanka, balle kuma ai maganar wai kayi ma lahirar ka hidima. So matasa, kada ku sake ku zamanto cewa kawai za ku kare a gararan ba. Idan ya zamanto haka, za ka ga ba wuya sai ka samu rikici, domin shi talauci yana gajiyar da ɗan adam komin ƙarfinsa. Komin ƙarfinka kana matashi za ka dawo malalaci, saboda ba ka da wani kuzari, don ba ka da kazar-kazar, saboda ka yi sakaci, kuma da sakacin ka talauci. Shi yasa sai na Umar yake cewa in na kalli mutum ya ujibuni, yana ƙawatar da ni da kyansa da yadda yake, amma idan na tambaye shi me aikinsa, ba shi da aiki. Sai na Umar ya ce sai in ga ya faɗi kawai a idanuna, ba shi da wata daraja, saboda ba shi da abin da zai iya kare, wato kare kansa, kuma ba wani abu na hidima da za ka yi maka. Da waɗannan matakai na matashi yake iya samun yadda zai yi ma kansa hidima, ya bautata ma Allah, ya yi ma ƙasarsa hidima. Sai ya ce fayanbaghi lishabab istiglal hadhihi al-fatra ahsan al-istiglal. Ya kamata ga matashi a wannan fatra, ma'ana a wannan marhala din, a wannan mataki, kana ɗan shekara 18, a wannan marhala din ya kamata ka saka marhalar ta zama mai tsada. Ka san yadda za a yi kamar da ita mai tsada? Yanzu idan ka tashi ba ka yin komai, rayuwarka za ta zama araha, saboda kowa in ya ga dama zai iya zuwa kwasarka. Yanzu bari in baka misali da kaina, tunda na tashi a harkar karatu nake, makaranta nake da sauransu, haka na tashi daga noma sai ɗinke-ɗinken wasu sana'o'i da na ta yi daban-daban. Yanzu a ce maka wani zai zo ya ɗauke ni, ko haya ta zai ɗauka, dole sai ya ji jiki, don ba zai same ni da arha ba. Ko haya zai ɗauka tsawa, ɗauke ni haya ta wuni ɗaya, to zai ji jiki wallahi, saboda ya taɓa abin da yake da tsada. To amma kai yanzu idan ba a sa ba, tunda ba ka aikin komai, idan na zo bakin nan na yi ihu, na fura sharewa, kawai sai ka zo a banza. Ko ba haka ake ba? A banza za ka zo gurin ka tsaya, kuma in ne gaba za ka bi ni, saboda ba ka da tsada, ka yi wasa. So dole ka yi ƙoƙari ka ga cewa lokacinka ya zama mai tsada. Ta waɗannan hanyoyi ne za ka ba ma kanka daraja. Kuna gani yanzu ko ɗan siyasa misali yana son ya ɗauki wasu mutane, to kafin fa ya samu mutanen da yake da buƙata masu daraja, waɗanda sun yi karatu sun san menene, to sai ya kashe kuɗi da yawa. Amma kai yanzu abin da za a yi kawai a saka ranar taron. In an saka ranar taron, ko ba a kira ka ba za ka zo saboda arharka. Yawa, kuma a hakan ɗin ma in baka yi sa'a ba, in ka zo sai a haɗa ka da ƙwaya. A baka ƙwaya, a baka 500. Na farko dai, acaɓan da za ka hau zuwa gurin taron watakila sai ya ci 100. Idan ka je can kuma wuni za a yi har 12 ko ƙarfe 1. Dole kana neman garau-garau. Da shinkafa da wake, ta nawa za ka ci? 150 watakila. Kaga 250 sun tafi, rabin kuɗin ya tafi. A dawowa za ka biya 100 don ba mai ɗauko ka a motarsa. Wannan jifa-jifan da kake gani ba za ka shiga ba.
Irinmu ne masu tsada, in mun je ma dole a sa mu a ciki. Ko ba ka ba ne? Irinmu da muke da tsada, idan Allah ya sa mun je ma misali, sa ma a ce mun jan. To mu dole sai an sa mu a irin waɗannan motocin, amma kai ba wanda zai sa ka a ciki. Za ka biya 100 ka dawo 350. Saura, wato saura 150 yanzu. To 150 me za ka saya? Za ka sha fiya wata na nawa? Tun da rana ake, wataƙila ka sha leda biyar, naira 10 10, 50 ta tafi, saura 100. To 100n kuma da yake ka saba da shaye-shaye da ƙwaya, saboda haka yanzu kanka ya fara gigicewa, sai ka nemi wani a munafurce cewa kana ina? Ina nan wannan kwanar, baka sani ba ne, ai inda muke haɗuwar nan, nan ne ai. Sai ka zo nan kuma ka zare 100n sai ka miƙa masa a ɓoye, hafa sai ka sha ruwa, to sai ai yaya? 500 ɗin da ta ƙare a wannan wurin, arhar banza, arhar wofi. Ka san abin da ya mai da kai haka? Rashin sana'arka, rashin iliminka, rashin addininka. Shi yasa ka zamanto mai arha. Shi yasa ma da yake ce maka a nan, fa yanbaghi lishabab, ya kamata ga matasa ya sa rayuwarsa ta zamanto mai tsada. Idan kai amfani da wannan lokacin, rayuwar za ta zama mai tsada, kuma kyakkyawan tsada, domin ba za ka yi wasa da ita ba, sai in akwai wani abu mai daraja. Malam ya ce za ta zama mai tsada saboda mai liyanala khairai duniya wal akhirah, domin ka samu alkhairai guda biyu, alherin duniya da kuma alheri na lahira. Shi matashi idan ya yi amfani da matashinsa, ya yi amfani da waɗancan abubuwa da muka ambata, labudda cewa zai girbi alherin duniya kuma zai girbi alheri na lahira. Amma idan kai sakaci, to za ka zama ba abin da za ka yi. Wa yanbaghi, ya kamata, lil mujtami'il muslim, ga al'ummar musulmai nan kuma gaba ɗaya ne, wal qa'imina, da masu tsayuwa, ala amril muslimina, wato a bisa al'amarin musulmai, dole ne su zamanto al-istifadatu min hadhihi al-fi'a, ya zamanto cewa yadda za a yi su amfana da wannan jama'a, jama'ar matasa. Kaga kenan tunda yanzu ya kamata ne ga al'umma gaba ɗayanta da kuma waɗanda suke jibintan al'amarin musulmai su samu fa'ida daga waɗannan matasa. Saboda matasan nan ba dolaye ba ne, Allah ya yi mana su suna da basira iri daban-daban. Kuma ma mu baƙaƙe da ake ganin mu mun fi kowa ƙarko. Muna da ƙarko don mu ne asali. Ko ba ku gane ba? Mu ne asali, ka daina ganin Bature koɗewa ya yi. Kai kuma kana nan akan asalinka har yau. Ka daina ganin Balarabe, shi ma ya koɗe ne ya zama fari, amma asalinsa baƙi ne. Ko ba ka gane ba ne? Wataƙila mutane ba za su gane wannan ba. Duk abin da aka ce maka ya koɗe, to ai ya bar asalinsa ne da aka san shi. Sai ya fito a haka, to ya koɗe, kamar ya ɗan sane ne. Shi yasa idan ƙarko ne, mun fi su ƙarko. Ka gane? Ai Annabi Adam baƙi ne. Kuma shine asali. Baƙi yana da daraja malam, ka kalli Ka'aba, me yasa ba a yi ta fara ba? Ko ka taɓa ganin Alƙur'ani fari? Ko da baƙi ake rubuta shi? Ba da baƙi ba ne? Ko yanzu wannan baƙin dole sai da abin nan ne. Saboda baƙi shine asali, muna da ƙarko, Allah ya yi mu da basira, mu ba wawaye ba ne, ko ba dolaye ba ne. Amma majibinta al'amuranmu suka sukurkuta mu a mafi rinjayen lokaci. Majibinta al'amarinmu su suka fi wato sukurkuta mu a mafi rinjayen lokaci. Kuma yanzu ka dubi wannan guri, wannan kamfani. Allah kaɗai ya san mutanen da suke cin abinci a wannan guri. Kuma ba gwamnati ba ce. Mutane ne ɗaiɗaiku suka haɗu suka samar da wannan gurin. To ire-iren waɗannan da za a ce gwamnati za ta sa baki ko ta sa hannu ta yi wasu kamfanoni, to ai da Allah kaɗai ya san irin abin da za a amfana da shi. Shi yasa waɗanda suka fi mu dabara Kullum suna lura da sha'anin matasa domin su ke riƙe da ɓangaren rayuwa na ƙasa. Yanzu misali, in an jima aka samu shekaru, ko ban mutu ba, wannan karatun zan daina, ko ban mutu ba. Saboda zai zama tafiya ma da kyar. Rayuwar haka za ta dawo. Kana ji kana kallo, ba mai cewa ma a gayyace ka, ba mai wannan magana, saboda an san kawai yayin ka ya tafi, an gama. To haka lamarin yake, idan aka yi sakaci abu ya tafi ya zamanto haka, to sai matasa duk su dawo kaya, wanda yanzu suna nema su ma su dawo kaya, sai dai su yi tagar abin nan gadara da faɗa, su yi gadara da kashe-kashe, su yi gadara da bankama, ba za su iya gadara da addini ba, ba za su iya gadara da ilimi ba, ba za su iya gadara da sana'a ba. To shikenan, daga nan kuma al'umma ta tasamma lalacewa gaba ɗaya. Shi yasa ya ce ya kamata ga al'umma da kuma majibinta al'amarin al'umma su amfana da sha'anin matasa. Wato shine a ɗora su akan waɗannan hanyoyi, domin ba a ɗora su akan wannan hanyoyi ba, to babu shakka al'amarin zai zama lalacewa ba. Sannan kuma ya ƙara yake cewa wal ihtimamu biha, dole gwamnati da sauran majibinta masu jagorori dole ne su himmantu da al'amarin matasa, saboda idan aka yi wasa da matasa, to su ne time bomb wanda in ya fashe, to ba wanda zai iya zaunawa lafiya. Duk al'ummar da bata shagaltar da matasanta da addini ba, bata shagaltar da matasanta da ilimi ba, bata shagaltar da matasanta da sana'a ba, aka bar su kara zube suna zube haka kawai, to ka shirya ma kanka akwai bala'i. Shi matashi yana balaga ne da abubuwa. Na farko yana jin kamar ya fi kowa, to kuma sai ya zamanto ba ya da kokobo. Abin da zai bashi kwanciyar hankali shine kuɗi, ba da shi. Yana balaga ne da yana jin ya fi kowa. Idan addini bai koya masa ya samu girma da yake girmama manya ba, ya rasa wannan, to kowa bai da kima. Shi matashi yana tashi ne da yana jin ya fi kowa. To idan ya zamanto bai da ilimi, baya iya gane girman kowa. Shi yasa yanzu idan kun lura, su waye suka fi barna a TikTok? Su waye kuma suka fi barna a Facebook? Su waye waɗanda suke fitowa da jikinsu da tsiraici? Ko ‘yan mata ne, matasa ne. Ko mazaje ne, matasa ne. To ire-iren waɗannan da suka zama kowane mutum bai da ƙima, domin yanzu ana iya zagin sarki, ana iya zagin gwamna, ana iya zagin shugaban ƙasa. Duk waɗanda suke wannan matasa ne. Ba za ka samu wani mutumin da ya san me yake, yana da sana'ar shi, yana da addini, yana da ilimi, ka same shi yana wannan abun ba. Saboda ya taso akan yana jin ya fi kowa kuma ya raina kowa. To akan haka ake tafiya. Shi yasa yanzu kowa yana nema ya dawo bai da daraja a ƙasar. Ana zagin liman, ana zagin sarki, ana zagin ɗan majalisa, ana zagin shugaban ƙasa, ana zagin gwamna, ana zagin minista. Ku gaya mun duk ƙasar da ta dawo da limamanku da jagororinku da sarakuna duk ba wanda ya wuce a zage shi, ina kuka fuskanta? Kuma waɗannan matasan su ne masu wannan aikin, saboda ba a shagaltar da su ba, kuma ba a amfana da su ba, ba a fa'idantu da yarintarsu ba. Hasali ma yanzu ana cutuwa ne da yarintarsu. Haka ne ko? Wannan babbar matsala ce wanda kuma ya kamata gwamnati da jagorori duka su kula da wannan, a samar da wurin tarbiyyar al'umma, amma an ɗan yi sakaci. Shi ne gaskiyar magana. Yanzu da 'yan siyasar nan mutane ne waɗanda suna da focus waɗanda ya kamata su kalla da future da yake zuwa a nan gaba. Kada ka yi tsammanin ka kai ɗanka waje ya yi karatu, ka daina wannan tunanin wai za ka fita da shi. Ka daina tunanin ka tara ma 'ya'yanka kuɗi. Kada ka ɗauki wannan, ka kalli ninkin ba ninkiyar waɗanda ba su da sana'a ko ba su san mutunci ba, wanda suke bayan ka a yanzu.
Anya za su iya barin 'ya'yanka in sun yi karatu su zo su shugabanci ƙasa? Za su iya bari? Ba ka yi wannan tunanin ba har yanzu? Kana cewa ka kai 'ya'yanka London ko ka kai 'ya'yanka ina? Shi yasa fayan bagi ya kamata ga masu jagorancin al'umma su yi lura da yadda za a yi su fa'idantu da waɗannan matasan. Amma idan ba a yi ba, wallahi ina gaya muku akwai matsala. Akwai matsala. Don ɗanka zai gama karatu, tsiraru da su. Waɗanda suke ba su yi karatun ba su ne gayyar, su ne tafi kowanne yawa. Ina aka dosa? Yana da wahala su bar 'ya'yanka. Saboda haka shi yasa yake cewa ya kamata wa yanbaghi lil mujtami' al muslim wal qa'imina ala amri an-nas al istifadatu min hadhihi al fi'a. Ya kamata ne ga al'umma da kuma jagorori waɗanda suke tsaye akan al'amarin al'umma su iya fa'idantuwa da fa'idar waɗannan matasa ko waɗannan jama'a ta hanyar koya musu abin da ya kamata. Wal ihtimamu biha, da kuma himmantuwa da al'amarin matasa, wa ijadul furas, da kuma samar da dama ta yin aiki gwargwadon ikon da gwamnati take da shi. Wannan musamman gwamnati ya kamata ta samar da dama, domin ai wasu iri suke nema, wasu iri suke nema su samu tallafi ne kawai ɗan kaɗan. Kuma ita sana'a idan har ka samu dama komin ƙarancinta, to ka kula da yadda muhimmancinta yake. Sababi Allah yake nema, ka daina rena aikin. Za mu ga yadda wasu daga cikin magabata sun yi aikin tattara shara, da shi suke cin abinci. Kuma yanzu idan ka kula za ka ga masu sana'a da yawa yanzu ko masu saye da sayarwa, za ka ga abin da suke sayarwa ba wani abu ba ne. Gaba ɗaya idan ka zo ka ce kuɗin kayan nawa ne, wani za ka samu a kan teburinsa ko a kan abin da ya kasa kaya bai da jarin 10,000. Amma da yake Allah yana son a yi kuma yakan sa albarka, sai ka ga da wannan kuɗin yake biyan gidan haya, bai da gida, kuma da shi ya riƙe matarsa. Ai babbar matsalar yanzu za ka ga ni ne na gaji dukanci a wajen kakana, kuma na iya dukancin kafin al'amura su zo su zamanto ba na iya yin su. Amma zan iya gyara maka hancin takalmi, zan iya maka komai irin waɗannan. A gefe guda kuma na koyi irin wannan rigar da malam ya sa, na iya aikinta. Irin wannan zannar da wannan ya sa duka na iya ɗinka. Har irin wannan damangar da wannan ya sa duk na ɗinka. Akwai wata hula ma yanzu an daina yayin ta saka shi, na iya ɗinka ta. Sannan na zo ina tallan karmami, wataƙila kai baka san karmami ba. Na zo kuma na yi tallan garuwa, duka na yi tallan gwanjo in ɗora a ka kuma ina yawo. Kawai labarin malam Dokoro kake jin wai yanzu limami ne, kawai baka san me ya taso kawai. Wallahi tallahi, kawai labari ana ta cewa malam Dokoro, baka san idda malam Dokoro ya taso ba. Ba wanda ya san me nake ciki a cikin kunna, duk na sani, dan ba wanda ya san yarinta ta, ko ba wanda ya san inda ne gardanta, ba wanda ya sani dukkan ku. Saboda haka kawai yanzu ka gani na zo da mota sai ka rinka cewa ya zo, na zo mana. To matashi sai ya yi amfani da ƙuruciyarsa wajen ya gina gaba. Idan baka sha wahala ba, kada ka yi tsammanin wai komai zai zama maka da sauƙi. So akwai buƙatar waɗannan matasan a tattale su daga gwamnati, daga mutanen da suka tara kuɗi. Yanzu kaga ana ta samun matsala wai za a yi canjin kuɗi gaba ɗaya kamar Najeriya ta hannu. Ni ba da kuɗi kuma ba zan yi magana akan wannan ba. Amma dai masu kuɗin suna nan ana ta koke-koke, muna ta ji a rediyo. Na'am. Sana'a muhimmin al'amari ne. Bari mu kalli Alƙur'ani mu ga irin yadda ya fito da wasu sana'o'i iri daban-daban. Za mu shiga Alƙur'ani jama'a, za mu ga yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yarda da zaman banza ba.
Bai yadda ba, Allah bai yadda da wannan ba. Kuma za mu zo mu ga yadda sahabbai suke. Laqad imtanna Allahu ta'ala ala ibadihi, Allah ya yi ma bayinsa baiwa ta yadda ya sanya wuni wato a gare su diya'an yabtaguna fihi min fadli, suna nema a cikin wannan wuni din daga falalar Ubangiji. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa waja'alna nahara ma'asha, muka sanya rana wuni shine ma'ash, wato wurin neman abun rayuwa. Dare idan yayi kowa akwai buƙatar ya huta, amma Allah ya sanya mana wuni dan hikimarsa mu amfana da wuni. A wannan ka'idar bai kamata a ce gari ya waye har rana ta faɗi amma baka iya amfanar da kanka da komai ba. Hasali ma kenan in dai ka zauna zaman banza, to Qur'ani yana nuna baka himmatar da abin da ya baka na wannan lokacin ba. Dan ya ce maka waje Allah nahara ma'asha, ya sanya maka wuni wajen neman abin rayuwa, sai ka zauna kai sakaka. A tunaninka ka bi Alqur'ani a wannan gurin? To kenan ma daga nan ai Allah ya hana zaman banza, tunda ya ce kowa ya nemi abin rayuwa da rana, ko da daddare kuma ya ce waje annan laila libasa, na sanya dare ya zama to sutura, waje anna nawmakum subata. Ka ji a can wato karewa ka samu hankali ya kwanta da daddare je ka kai bacci. Haka na tsara muku a rayuwa. To amma za ka samu wanda ya ƙi amfani da rana, ya ƙi amfani da shi da sana'ar ya nema. To tun da ya ƙi amfani da wannan Alƙur'ani, to zai yi amfani da dare. Shi yasa kake ganin wasu da daddare suna haura gidaje, kuma an ce su yi bacci sun ƙi, saboda sun yi watsi da mai, sun yi watsi da ranar. Da sun nema da rana ba mai fita da daddare. Duk wanda kaga ya fito yana bin dare zai haura gida, to ya ƙi yi da rana ne, ka'idar ya karya. Daga nan za ka fa iya fahimta matashi, tunda aka baka rana baka yi amfani da ita ba, tunda aka baka ƙuruciya baka yi amfani da ƙuruciyar ba, to idan dare yayi yamma ta yi maka kenan kayi kusan mutuwa, ba za ka amfana ba. Idan kai wasa za ka yi mummunar cikawa ne. Kamar yadda wanda ya ƙi amfani da rana sai da dare ya yi, duk mutane suna kwance suna hutawa, shi kuma a lokacin yake nema. Maɓarnaci da daddare yake, mai neman ha'inci da daddare yake, mai neman kayan wani shi ma da daddare ne. Kuma da wuya ka samu mutumin da ya kai shekara 60 ko 50 ya fito yana nema ya ɓalle ƙofar gidan wani da daddare. Duk yawanci suwaye ko kunyar da magana, wato kunyar da ana samun wasu sakararru daga cikin ku, na san dai nan babu irin su, a nan babu irin su, haka muke da kyakkyawan tsammani, a nan babu irin su, saboda waɗannan waɗanda suke amfani ne da nahar ma'ashar, suna neman abun rayuwa. Kuma hakikatan ba wai sai mun zo nan ba, wallahi muna gaya muku ba sai mun zo nan ba, sau da yawa, kai kusan zan iya cewa kullum duk inda ne karatu sai na saka matasa cikin addu'a. Kai ko huɗu ba ne sai na saka matasa, Allah kai riko da kwakwalen su zuwa ga abin da zai musu amfani duniyar su da lahira. Ina jin duk masu sauraron huɗu ba ko a rediyo sai sun ji wannan. Nawa kuke biya na? Ƙaunar ku nake kawai, saboda ku zamanto bayan Allah nagartattu. Wannan shine fatar da muke, saboda za ku biyo bayan mu, kuma muna son mu bar baya da kyau. A ce matasa sun shari'a, sun riƙe ilimi, sun riƙe ibada, sun riƙe sana'arsu, kowa sai ya huta ya zauna lafiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan ƙasa, ya nuna mana wannan dare, ya nuna mana wato rana, dukkan su. Allah kuma sai ya sanya mana wato waja'ala al-arda maidanan li hadha al-kasab wal ma'ash. Allah sai ya sanya ƙasa, ita wannan ƙasa ya zamanta fage ne, fage ne domin ɗan adam ya aikata aikin abin da zai bashi rayuwa mai kyau. Ubangiji ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani yana cewa wa laqad makkannakum fil ard Waja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun. Ubangiji ya ce haƙiƙatan na ba ku tamkini a bayan ƙasa. Na shimfiɗa ta, da rawa take ai ba wanda zai samu nutsuwa. Na ba ku ƙasa, na zauna muku da ita, na shimfiɗa muku ita. Waja'alna lakum fiha ma'ayish, na sanya muku a cikin ta maraya, wato ita ce gurin kiwo. Ni na saka masara daga ƙasa take ko shinkafa ba, duk wani abun ƴaƴan itace da ka sani wanda ake ci daga ina? To amma yanzu saboda Allah ya ce ya sanya wannan, in ya zubo da ruwa shikenan sai manoma kowa sai ya shiga ɗakin sa ya kwanta. Wannan yana nuna maka dole sai an yi aiki ko? Amma dai gashi complete Ubangiji ya ce ya sanya, ya fa sanya, ya gama, amma kuma ba zai yi ba sai kai aiki. To ta yaya kasalalle mutum mai kasala, matashi malalaci zai iya samun abun rayuwa yadda ya kamata? Ka san ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ya yi ƙasa ya sanya mata tsirrai, idan kana so ka nome nasu tsirran, ka bar naka wanda ka shuka, ni kuma zan yi aikin girman da shi, in sa maka ‘ya'ya a jiki, maka albarka, in baka abinci da wannan. Saboda duk tsirran nan da kake kallo, shukar waye? Ubangiji ne ya shuka. To kai ya ce taka fa in kana son ka shuka sai ka hana tawa tukunna. Don ko ka je ka yi shuka in baka noma ba, to tsiron Allah sai ya sha kan naka, kuma naka ba zai amfane ka ba. Yana nuna maka sai ka yi mai, sai ka yi aiki. A kenan zaman banza bai shafe ka ba, bai ma kamance ka ba, ba da kai ya kamata a zamanto haka ba. Allah ya ce na sanya wannan, kaɗan ne suke gode mun. Ya sake gaya mana akan cewa ƙasar nan fa yayi ta sai an yi aiki. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ubangiji yake cewa ni ne wanda na sanya muku ƙasa horarriya. Kasara ba ta ce maka a ka saka ƙwayoyin shuka ka binne kai gaba. Haka na sanya muku ƙasa. Sannan ya ce famshu, ku tafi. Za ka iya tafiya daga nan har duk inda kake son ka je a duniya neman arziki. Da ana tafiya da jakuna da dokuna, aka dawo ana tafiya da mota, yanzu ana tafiya da jirgin sama, a je a sayo kaya a kai can, a kai can, a kai can. Famshu fi manakibiha. Allah bai yarda da zaman banza ba. Wa kulu min rizqihi, ya ce ku ci daga arzikina. Wa ilayhi nushur, gare shi kuma zan dawo, za a taro ku zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nuna maka cewa tunda Allah ya sanya ƙasa ya horar da ita, to komai za ka iya kafawa, ko ka kafa kamfani, ko ka yi gona, ko ka yi kiwon dabbobi a bayanka, ko ka yi noma, duk dai abin da kake so na hore ƙasar ka yi kuma za ka karɓa. Sannan nau'in tsirrai iri daban-daban duka na yi su wanda ka ga dama za ka iya shukawa. Ka shuka abin da kake so ka sayar, ka ci a cikinsa. Mai tafiya ya tafiya, iya tafiyar da zai ya je ya sayo kaya, ya zo ya baza, ya sayar. Ubangiji ya ce ku ci daga arzikina, ni na muku ƙasar, ni na baku tsirran, ni na baku dama, kuma ni nake bayarwa, amma dai za ku dawo zuwa gare ni, in ji Allah. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa yayi mana wannan ƙasa da arziki. Yace wa ayatul lahumul ardul maitat ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha min al'uyun liya'kulu min samarihi wa ma amilathu aydihim afala yashkurun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wata aya da na sanya muku, wata alama wanda take nuna kudura da iko na Ubangiji na sanya a gare su, ita ce na ba su ƙasa matacciya. Yanzu ƙasa ta mutu, amma nan da 'yan watanni za ta rayu, saboda a yanzu ba mai shuka. Kwanan nan ta rayu, aka yi shuka, yanzu abin da aka shuka ne bayan an rayar da ita yanzu shi ake ƙoƙarin ɗebowa na amfanin gona, na masara, na wake, na shinkafa, na duk abin da aka shuka. Wa akhrajna minha habban, na fito muku da ƙwayoyi daga cikinta. Fa minhu ya'kulun, daga waɗannan ƙwayoyin kuke ci.
Ƙwayar masara, ƙwayar dawa, ƙwayar shinkafa, ƙwayar gero, ƙwayar wane ne, duka daga nan na fito muku da su. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce, "Waja'alna fiha jannatin," na sanya wasu gonakai, min nakhilin, na dibinai, wa a'nabin, da inabi, wa fajjarna fiha min al-uyun, na tsago muku, na tsatsago muku ruwa daga ciki. Duk waɗannan za su samu a sauƙi? Waɗannan duka kuna ganin za su samu a sauƙi? To ina ga mutumin da zai zo ya zauna a banza haka kawai? Ai ba zai yi ba ko? Allah ya ce na yi wannan liya'kulu, domin ku ci, min samarihi, daga ƴaƴan itatuwa, wa ma amilatu aydihim. Allah ya ce ba hannayen ku ne suka yi ba. Idan ka yi shuka, ai ba kai kai ƴaƴan ba. Ni na aikata su, in ji Allah. Ba ku ne kuka yi ba. Afala yashkurun, ba za ku gode mun ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tambaya a nan, limadha hayya Allahu al-ard? Me yasa Allah ya tanadi wannan ƙasa? Saboda me Allah ya tanadi ƙasa? Liya'kulu min samarihi wa ma amilatu aydihim. Wato kenan domin mu ci daga ƴaƴan itatuwa, daga kuma abin da hannayen mu kila suka aikata, ko kuma abin da ba hannayen mu ne yake iya aikatawa. Idan mun ɗauki wa ma amilatu aydihim da abin da hannun mutane yake aikatawa, yanzu sana'ar matsar mai ɗin nan da ake, su waye masu sana'ar ta? Abin da hannun su ya tsananta ne ko su kuke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wannan, ya ce wannan duka yana nuna innahu tanbihun li sharafi amalil yad. Duk waɗannan yana nuna girman aikin hannu, girman sana'a. Duk waɗannan ayoyin da muka ambata da abin da Allah ya faɗa, za su samu da zaman banza? Za su samu da kwanciya? Za su samu da kasala? Ba za su samu ba. Fa bil amali yu'addi al insanu hidmatal imar fil ard. Da aiki ne, da sana'a ne dan adam yake ba da muhimmancin rayar da ƙasa. Sai da sana'a kake iya rayar da ƙasa. Amma wallahi duk ƙasar da aka rayu babu sana'a, to ƙasar mutuwa za ta yi. Duk garin da ya zama babu 'yan kasuwa, babu masu sana'a, to ka gaya mu garin ya mutu. Saboda haka da irin wannan aikin ne ake samun muhimmancin rayuwa kuma a rayar da ƙasa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Huwa ansha'akum min al-ard." Allah shi ya ƙago ku daga ƙasa, wasta'amarakum fiha, ya rayar da ku a cikin ƙasa, kuma kuka rayar da ƙasar da sana'o'i. Ibn Kasir yana cewa ma'anar wannan shine ai ja'alakum ummaran ta'murunaha wa tastajillunaha. Ya sanya ku ne kuka zamanto masu rayar da ƙasa matuƙa da kayan ƙere-ƙere, da kayan sana'o'i da kuke ta yi, da kasuwancin ku, kuka zamanto kuna rayar da ƙasa kuma kuka mayar da ƙasar ta zamanto mai tsada. Yanzu misali mu a nan yawanci za ka ga mutane kamar sun fi son kayan waje ko? To ƴan wajen sai da suka yi sana'a suka mai da kayan su ya zama mai tsada. Idan mu muka sakarkace muka zamanto kamar sakararru, ba mu tsaya mun yi abin da ya kamata ba, to ƙasar mu zai zamanto ba ta da wata kima, ba ta da wani tsada. Saboda haka yanzu za ka ga ko yadi ne mutane sun fi son ɗanwa, ɗan waje ko? Shinkafa sun fi son ƴarwa, fulawa fa ko? To komai sai ya ce ɗan waje. Ashe kenan ƴan wajen su ne suka yi zamanto ummarul ard, sai da suka rayar da ƙasar suka kai matuƙa wajen sana'arsu, sannan sai kayan su ya zamanto mai kyawu, kuma wannan ya jawo ma ƙasar su daraja. Yanzu ko a kuɗi akwai kuɗin da ya fi kuɗin ƙasar ku daraja? Ko babu? To a mutane fa, ba wanda suka fi ku daraja ai ko? Ko akwai? Ban ce dai ka bani amsa ba, mu ce kawai. Ja'alakum ummaran, Allah ya sanya ku ku zamanto masu kaiwa matuƙa wajen rayar da ƙasar ku da sana'o'i iri daban-daban. Malai ce da wannan za ku rayar da ƙasa, wa tastagillunaha, kuma ku sa ƙasar ta zamanto mai tsada, mai kima, mai daraja, da kayan sana'o'inku da ƙere-ƙerenku da duk abin da kuke, shi zai jawo muku girman daraja da kima. Haka ne ko? Saboda mun ga kayan wasu ƙasashe yana da daraja ƙwarai da gaske. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, domin ya nuna maka muhimmancin sana'a da kuma yin aiki, wani hadisi mai ba da mamaki ya ce wa in qamatis sa'atu Wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a alla taquma hatta yaghrisaha. Kaji manzo Allah ya ce in ka hangi tashin alkiyama ga ta can tana zuwa, tana fa zuwa, ka hange ta yanzu ta taso tana tahowa. Amma manzon Allah ya ce a cikin hannun ɗayan ku akwai abin da zai dasa a ƙasa yayi amfani, wasu su amfana da shi. To kafin alkiyamar ta iso ya dasa, in ya ga dama kiyamar ta zo ta shafe shi da wannan abun gaba ɗaya. Amma dai yayi aiki. Ka dubi muhimmancin sana'ar mana, ka dubi muhimmancin aiki. An gane? Wannan yana nuna maka kenan cewa ashe baka makara ba, ko da gobe za ka mutu fara sana'ar. Tunda annabi yanzu ya nuna ko da alkiyama ce ga ta nan tana zuwa, amma akwai abin da zai amfanar da mutane na ka dasa, to ka dasa shi, in ya ga dama kiyamar ta zo ta tafi da kai. An gane? Wannan shine. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi kamar yadda ya zo, yana nuna wannan hadisi din taqdisul lil amal, yana nuna tsarkake aiki. Dan haka duk wanda ya zamanto yana da aiki. Wa annahu la yanqati'u al-amalu fi i'mar al-ardi hatta hina tanqati'u al-hayatu kulliha. Wannan kenan yana nuna mana ashe aiki ba za a daina shi ba, wato ba za a daina aiki ba har sai rayuwa ta ƙare. Wannan yana nuna mana, hadisin yana nuna mana haka cewa ɗan adam ba zai daina sana'a da aikin da zai amfane shi ba har sai rayuwarsa ta ƙare. Kamar yadda ya faru da wani daga cikin magabata, wani ya ga wani matashi ne ya ga wani dattijo yana dasan itace. Ra'a shabun shaykhan hariman, wani matashi ya ga wani tsoho mai tukub, tsoho tukub, yaghrisu shajaratan, yana dasa itace. Fa qala lahu ya shaykh, sai saurayin ya ce masa, ya kai wannan tsoho, lima taghrisu shajaran, dan me zaka dasa itaciya? Wa qad la tudriku samaratuha, ba za ka iya samun 'ya'yanta ba. Yaushe za ta girma ta 'ya'ya ka sha? Ba za ta yi 'ya'ya ba illa ba'da sinin, sai bayan shekaru da yawa. Faradda alaihi shaykh, sai wannan tsohon ya bashi amsa yake cewa, ya haza, ya ka ganka kai wannan yaro da ba tunani a cikin al'amarinka. Yace gharasa man qablana fa akalna. Yace ai waɗanda suke gabaninmu sun dasa, shi yasa muka ci a yanzu. Haka ne ko? Wa nahnu naghrisu liya'kula man ba'dana. Yace mu kuma za mu dasa don waɗanda suka zo a bayan mu su ci. To ai kaga wannan tsohon yana da dogon tunani ko? Ya fi matashi kidimamme ko ba gaba. Wannan shine. To za mu ga yadda Alƙur'ani, gashi ana kamar nuna lokaci, yanzu ne muke son mu fito da ayoyin sana'a a cikin Alƙur'ani. Ya minti 20. Ha? Wani ya ce sai gari ya waye. Ai ba zai yi ba, za mu je sallah da daddare. Kuma kai watakila ma baka da mata mai yiwa ko? Ai ba zai yi kawai a kwana a nan ba. Kai ma za mu yi, ko baka da mata za mu mai da kai gida insha Allah. Yawwa. Alƙur'ani ya zo da nau'i iri daban-daban na sana'o'i. Akwai noma, akwai kasuwanci. Ƙur'ani ya faɗi wata magana yana cewa wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid, amma wa manafi'u lin-nas. Mun saukar da baƙin ƙarfe, in ji Allah, wanda a cikinsa akwai kayan faɗa mai tsanani, amma akwai amfani ga mutane. Wannan aya ce a dunkule Allah ya faɗe ta, wa manafi'u lin-nas. Wannan ƙarfe ne? Ƙarfe ne mana, tunda daga shi ake sarrafawa. Manafi'u lin-nas. Amma sai da wasu suka yi ne, wannan kyamarar da take ɗaukan mutane, sai da me? Hadid, ƙarfe ne, wannan abun da aka rataya ƙarfe ne, amma sai da wasu suka yi aiki. Allah ya dunkule abun da yake na saukar da su, na saukar muku da su. Akwai kayan faɗa a cikinsa, bindigogi da ake da duk abun da ka sani wanda yake kashe ɗan adam, yanzu da me ake yin sa? Ƙarfe ne. Allah ya fihi ba'as. Kaga sai da wasu suka ɓata lokaci suka yi aiki, suka yi sana'ar, suka sana'anta, Yanzu mu ɗauki wannan kyamarar, yanzu haka wannan mutumin da yake China yana iya kallon mu ana wannan aikin, kuma duk daga bakin ƙarfe aka fitar da shi. Wanda yana nuna maka muhimmancin mai sana'a. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wannan, ya ce akwai amfani. Yanzu daga kan ƙarfe muka taho, mota ce, sai da ƙarfe ya amfani muka taho. Hatta wannan sautin da yake kaiwa mutane daga cikin dai ƙarfe aka fitar da shi. Haka ne ko? Wannan abin da yake recording din magana daga bakin ƙarfe aka fitar da shi. Yaya kake tsammani idan duk irin waɗannan mutanen ba su yi aiki ba, ba su yi amfani da kwakwalensu ba, duniya ta zauna, ta ina za ka amfana? Ashe yanzu inda ake kera waɗannan abubuwa, kai ka san dole ne sun sama ma kansu ne daraja. Dole ko kana so ko baka so sai ka je ka siyo, kuma za su amfana da kai. Ta waɗannan suke mallake arziki a duniya gaba ɗaya. To mu mun tara matasa, gwamnatocin mu sun yi sakaci. Shi ne ɗazu nake magana cewa dole waɗanda suke jibintar al'amarin matasa su fa'idantu da su. Domin yanzu akwai matashi ɗaya a nan watakila da za a same shi saboda kaifin basirarsa. Idan aka kula da shi shi kaɗai sai ya zo ya ja mutane sama da 1000. Saboda abin da zai yi za ka samu sama da dubun mutane za su amfana da shi. Wannan ita ce ƙa'ida, shi yasa ake da buƙatar gina waɗanda duk suka mutu. Yanzu muna da waɗanda suke, kaji wani yaro ya yi jirgin sama, baƙi ne fa ana. Kaji wani yaro ya yi mota. Yanzu muna da wani yaro a gida, ɗana ne, mamaki yake ban yawa. Saboda sai ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan da wannan, sai kawai ya tada wani abu. Yanzu hatta irin tocilolin nan da irin waɗannan abubuwa dukkan su ba ma kaiwa ko ina, kuma bai je wurin kowa ba ma tukunna ya koya. Abun yana ban mamaki. Kawai ranar sai na zo na samu wai yayi ATM a gida. An haɗa shi da wasu batira, an yi wane ne, an yi yanka takardu, sai ya zuba, sai su yi farar, sai su fita ta can. Na ce, na ce kai, kuma yaro ne ƙanƙani malam, ɗaya ne yana cikin gida na yanzu. Ya yi ATM, sai kawai sai ya zuba takardun, in ya danna wani guri sai su yi farar, suna ba da lambobi, kuma sai su fitar da su ta can. Sai ƙanuwarsa ta ɗiba wai ta ɗebi kuɗi. Irin waɗannan suna nan, wannan ni wanda na gani ne. Yanzu a cikin ku a gidajen kuna da irin waɗannan ba a san iya adadin su ba. To amma dukkan su idan muka yi sakaci, shikenan sai wannan kwakwalwar ta tafi a banza. An yi sakaci wallahi, sai kwakwalwar ta tafi a banza, sai wani ya zo ya zana musu matsala. Kwakwalwar ba za ta yi amfani ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na saukar da bakin ƙarfe, a cikinsa akwai wato abin nan amfani. Akan kira Qur'ani yayi magana, atuni zubar alhadid hatta idza sawa baina sadafaini qala anfukhu. Wannan Zulkarnaini kenan, lokacin da Yajuju suka kawo masa, wasu mutane suka kawo masa ƙara cewa Yajuju suna musu barna. Yana ce musu an taj'ala bainana wa bainahum sadda, wato ka sanya hijabi a tsakaninmu. Yace musu atuni zubar alhadid, ku kawo ni guntattakin ƙarafa. Hatta idza sawa baina sadafaini qala anfukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra. Haka ya tattara da waɗannan yayi katangar gini. Makeri ne wanda yayi walda, ya narkar da bakin ƙarfe da duwatsu, ya haɗa, yayi wannan abu, kuma ya gina katanga, yana cewa ba wanda zai rusa wannan katangar sai ikon Allah idan ya so. Sana'a ce. Wannan ya fitar da makeri a fili a nan, ya fitar da ɗan walda a fili a nan. Qur'ani ya yi magana akan masu walda tun ba yau ba. Narkar da ƙarfe a haɗa shi, a yi walda ɗinsa a haɗa shi, ya zamanto wani ba zai iya karya shi ba sai ya yi da gaske. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan. Sannan kuma ya zo da nau'in sana'a ta ma'adinai a cikin ƙasa, ta yadda za a tono su diamond, su man fetur, su wane ne duka a cikin ƙasa. Ubangiji yana cewa wa asalna lahu ainal qitr. Na hore ma Annabi Dawud ainal qitr, wato shine dalma, yadda zai lausasa ƙarfe. Walaqad atina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr wa alanna lahu alhadid. Mun lausasa masa ƙarfe, zai ɗauki ƙarfe yayi duk irin sana'ar da yake so, makeri ne.
Zai lankwasa shi ya yi duk abin da ya ga dama. Sana'a ce. Yanzu da yawa daga cikin kunnan akwai 'ya'yan makera watakila, amma suka yi watsi da sana'ar gidansu. Akwai waɗanda suke masaƙa ne, suka yi watsi da sana'ar gidansu. Akwai waɗanda iyayensu watakila teloli ne, suka yi watsi da telancin. Akwai waɗanda iyayensu, kai sana'ar nan ba yanzu ne aka dawo aka shashance muka zamanto ragwage, amma da masu shekaru sama da nawa da irin nawa, wanda za ka ga cewa mace a cikin gida take sana'ar da take riƙe wasu al'amura da yawa, kuma ko tallan ba a zuwa. Haka kawai za a yi kunun tsamiya, sai yarinya ta fito zaure ta rangada talle, ta ce ya damu da gaya kunun tsamiya. Daga nan za ka rinka ganin kwanuka suna fitowa daga gidaje, ana zuwa ana saya, sun karɓi kuɗinsu kuma sun sayar da kununsu kuma suna cikin gida, kuma ba a yi yawon komai ba. Yanzu idan ka bi titi, duk inda ka je ka samu masu tuyan masa ba mutanenmu ba ne. An bar wannan sana'ar. Duk inda ka tafi ka ga masu tuya kosai a bakin hanya, ba mutanenmu ba ne. Kuma malamai na musulunci ba economic ba, sun tafi akan cewa irin waɗannan sana'o'in su ne suke ƙara tattalin arziki, suke kare shi, ba man fetur da ake gadara da shi ba. Saboda waɗannan su suke riƙe ƙasa. Yanzu duk an zubar. Gidanku masaƙa ne, ba ka saƙa. Gidanku maƙera ne, ba ka ƙera. Gidanku dukawa ne, ba ka yi. Duk waɗannan an yi watsi da su. Saboda haka da shi aka riƙe mahaifiyarka har aka haife ka ka girma, babanka ya mutu, yanzu ka yi watsi da wannan sana'ar kuma ka zo kana tambaye ne akan titi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mutane sun sa kansu cikin asara. Qur'ani ya faɗi wannan. Ya faɗa a sana'ar saƙa, yana faɗa cewa wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Ubangiji ya nuna cewa akwai sana'ar saƙa wanda ake yin ta da rero, rero irin na rago, gashin wuyan rago, da sauran gashin sufi wanda ake sana'anta riguna, da akwai ma wanda ake asasan wa ri'yan, wanda suke abin nan, wato kayan ado ne wanda ake yin su na ɗakuna. Duk waɗannan ana yi. Dukawa suna yin wasu abu irin su tuma ƙasa, irin su wane ne, irin su wane ne daga fata in an jeme ta, gashin sufin a yi riguna, maganin sanyi, duk waɗannan ana yi. Da haka mutanenmu na da duk suka adana tattalin arzikinsu sai noma. Yanzu duk an zo waɗannan abubuwa an yi watsi da su. Ya yi magana akan sassaƙa ko kuma akan gini, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna cewa wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Wannan ya nuna mana cewa daga fatar dabbobi ana yin gini, ana gina gidaje, ana yin rumfa da su, ana yin waɗannan abubuwa duka. Sannan ana saƙa riguna waɗanda suke kare mutane daga zafin rana ko sanyi. Duk waɗannan ana yin su da sufi. Haka kuma yi magana akan sana'a irin ta gini. Wa bawwa'akum fil ard, ya ce tattakhizuna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyutan. Mutanen da duka suna yin waɗannan, wato mun zaunar da ku a cikin ƙasa, tudunta da gangarenta da duwatsunta kuna fafewa, kuna yin gini, kuna yin komai. Waɗannan duka sana'o'i da wanda ake yi, amma yanzu duka an yi watsi da su. Qur'ani ya faɗa a cikin sana'ar sassaƙa, yana cewa walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. Yace idan kaga jiragen ruwa, jirage na abin wanda aka sassaƙa su sun ɗauko kaya, kai in ka hange su akan kogi suna tafiya zaka ce duwatsu ne. Masassaƙa ne suke yin waɗannan sana'o'i ne wanda ake yi kafin waɗannan jirage na bature na inji su fito. Duk waɗannan sana'o'in Alƙur'ani ya gaya mana. Yanzu ina suke? Babu su, an yi watsi da su. Allah ya sanya sha'anin farauta ma ta zamanto sana'a, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Kuma wannan ɓangare ne na sana'a. Akwai farauta ta sun kifi, akwai ta wane ne da sauran duka. Sa'annan Allah ya nuna mana sana'a irin ta noma da tafiye-tafiye. Ubangiji yana cewa afara'aytum ma ta'rusun, ku bani labari akan abin da kuke shukawa. Sana'a ce ta noma. Allah ya fito da wannan a cikin Alqur'ani. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Ko kuke tsirarwa ko mu ne, inji Allah.
Wa fil bai'i, cikin saye da sayarwa Allah ya yi magana, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya yi magana saye da sayarwa. Duka dai waɗannan Allah yana magana da su a matsayin sana'a wadda za a abin nan. Haka nan tijara, yana cewa illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Duk waɗannan abubuwa sana'o'i ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa al'amura ne waɗanda za su taimake mu a cikin rayuwa. A gurguje, tunda mun faɗi na Alƙur'ani, ya ce hakaza as-sahaba amilu min kasabi aidihim. Yace haka sahabbai suka rayu, suna aiki da hannayensu, suna yin sana'o'i. Sahabi fa, waɗanda suke dukkan su malamai sun tafi akan cewa sahabin Annabi adalai ne. In tsabar imani kake ji ba ka kai su ba, in tsabar mai kake ji ba ka kai su ba, amma sun zamanto cikin su amilu bi aidihim, sun yi aiki da hannayensu. Malamai suna cewa minhumur ra'i, daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka zamanto masu kiwo ne, kiwon dabbobi suke, ita ce sana'arsu. Akwai waɗanda kuma suke kati, marubuta ne, rubutu, ka yi rubutu yanzu ka tallata, wannan shi ma wani hanya ce. Akwai daga cikinsu waɗanda suke khadim, wasu wato masu hidima ne a ƙarƙashin wasu mutane, ka zama yaro a ƙarƙashin wani ka koya. Akwai daga cikinsu attajir, waɗanda suke ‘yan kasuwa ne, su kasa su sayar daga cikin sahabbai. Daga cikinsu akwai alkhayyat, teloli waɗanda suke ɗinki. Akwai hallaq, daga cikinsu akwai wanzamai waɗanda suke sana'ar aski da gyara mutane da yin ƙaho. Akwai waɗanda suke wato bannan, wato masu gini ne. Akwai waɗanda suke suƙuya, suna shayarwa ne, su sayar da ruwa su yi sana'a. Akwai waɗanda suke falla, manoma ne. Akwai kuma waɗanda suke suna nan ga sunan iri daban-daban, wasu suna gyaran takalma, sana'o'i iri daban-daban. Lokacin ya karatu ko? Lokacin ma ya ƙare kuma. Waɗannan su ne, shi yasa daga ƙarshe wato abin da za mu faɗa wanda muke son gwamnati ta ji shi ne, muna son sai gwamnati ta ji waɗannan abubuwa. Dukkan gwamnati ta sani, quwwatul iqtisadiyya, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin tattalin arzikin al'umma, wallahi yana faruwa ne da a koya wa mutane sana'a. Wannan shi ne kawai. Idan waɗannan abubuwa da na faɗa kowa zai samu aikin da yake, kowa ya damu da dukiyar gwamnati? Ai sai dai kanta ita gwamnatin ta nema a gurin mutane. Ita kuma za ta nema don ta yi wa mutane ko aikin hanya ko aikin asibiti ko hanyar makaranta ko wasu abubuwa na ko security. Amma dai kowa da aikinsa sai gwamnati ta nema a gurinsu. Wannan muke son gwamnati ta gane, matasan nan in za a tattara a buɗe musu guri, ko da wata uku uku ne, a yi musu training, a saka idanu a kansu, a ba su jari. Wani kawai yana buƙatar ya koyi aikin 50,000 yake buƙata ya ishe shi. Wani abin da za a ba shi ne a saya masa kayan aiki, kayan da zai yi aikin da ya practicing na wannan abin da sana'ar ta ishe shi, kuma an rabu da damuwarsa. Amma yanzu saboda ba aikin yi, banda zagin gwamnatin ba abin da ake. Kowa ya buɗe baki gwamnati. To gwamnati ta daina ba da kuɗi haka kawai banza, a tara matasa a ba su sana'a, a koya musu. Wannan shine abin da kuma matasa ku ji tsoron Allah, ku daina zama ci banza. Yanzu misali, kwanan baya aka ce an raba tallafi, tallafi ko na corona ne ko na menene. Ana ban labari an ce wasu samu kuɗi ya kai 100,000, wani ya kai 400,000 aka samu. Amma saboda matasan nan ba a yi musu training ɗin yaya za a yi masu ƙari kansu ba, yana samun kuɗin, wani ya sai waya ta 50,000, wani ya sai waya ta 100,000. Waya ita kanta consumer ce, karɓa take ba bayarwa take ba. Saboda idan ka sai waya sai ka sai kati, ina kuɗin? Idan ka sai waya kana son ka wani abu sai ka sai data, ina kuɗin? Ai har yanzu talauci ka koma gidan jiya. Shi yasa har yanzu abin gwamnati ta kashe kuɗaɗe da yawa Amma wallahi ba su amfanar ba. Kuma mu da suke ganin mu gardawa da ba sa neman shawarar mu, haka suke kallon mu. Ai ko kai ma da yawa daga cikin kunan sun mai da mu gardawa, anti social ne mu, ba mu iya wayewa ba. Amma kai yanzu ka kalle ni ka ce bagidaje, ai ƙarya kake wallahi. Na rantse da Allah. Ko ba haka ba ne mana? Ka ce bagidaje ne. A sai dai kawai in ƙyale ka wallahi, amma ba wai dan ban san abin da zan gaya maka ba. Ba sa shawara. Yawanci suna tara wasu mutane sun karanta ra'ayoyi abin da ba sa iya ɗorewa da shi. Ni kuma abin da zan gaya maka yanzu, zan rantse maka da Allah, ko lahira na baka labari, in ka mutu haka zaka samu. Wallahi billahi, saboda Allah ne wannan magana, ba ni ba ne. Idan na gaya maka aljanna, idan ka je haka zaka samu. Ai na sha gaya maka na ce akwai ƴan mata a gidan aljanna, ka mutu ka gani. Ba haka ba ne? Ka mutu ka gani wallahi. Yadda na gaya maka haka zaka je ka same su, akwai hurul ain, akwai giya ana sha, ba a buguwa ne kawai a aljanna. Saboda haka abin da ya kamata gwamnatoci su yi shi ne waɗannan matasan a yi yadda za a yi a sama musu sana'o'i. Ku kuma ku ji tsoron Allah, ku daina lalatar da kanku in an ba ku. Ka yi amfani, ka yi investing yadda za ka iya samu, kai ma wani ya zo a ƙarƙashin ka ya samu. Amma babbar matsalar ku shine daga an ce gwamnati ne ta yi abu, to in ka samu kuɗin shi kenan. Ɗaya na banza ne. An bani labari ma wai wani da ya samu kuɗin da yawa, irin wannan kasiyar guda biyu ya siya. Akwai hawan ranar Juma'a, akwai kuma na ba ranar Juma'a ba. Yi almubazzaranci da kuɗi kawai, sai aka zo aka sace mashinan dukkan su. Me kenan? Matsala. Saboda haka dole ne ya zamanto cewa ci gaban wannan al'umma yana daga sana'o'in da a matasanta suke da ita. Amma idan aka zauna babu sana'a sai bibiya, to mun mutu sunan mu, ba mu da kima. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ko a sallar Juma'a cewa fa idza qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan an gama sallah fantashiru, duk watse. Allah ya hana ma ka zauna, tafi neman kuɗinka. Wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah. Ko ba haka Allah ya faɗa ba? A wata ayar cewa wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wani kuma a wata ayar kuma ya ce wasun ku daban suna tafiya ne a bayan ƙasa, yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna. Dan haka Allah bai yi mu a wannan duniya mu zaman banza ba. Matasa ku sani, wallahi Allah bai yi mu zaman banza ba. Ya kawo mu duniya don mu yi aiki, mu yi ibada, kuma mu yi sana'o'i, da haka ake rayar da ƙasa. Ubangiji ya ce in kun yi wannan la'allakum tuflihun. Wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Cewa za ku rabauta duniyar da kuma lahira. To a ƙarshe ina jan hankalin ku matasa da cewa faɗace-faɗace ba naku ba ne. Wallahi billahi ka ji tsoron taɓa jinin ɗan adam. Matashi, ka ji tsoron taɓa jinin ɗan adam. Ɗan adam gini ne na Allah. Wannan masallacin inda ba kwa so ba za ku gina shi ba. Da za ku fara ginin sa, ku kwana 3 kuna gini, wani ya zo ya rusa, kuma gobe ku sake ɗorawa, jibi ya zo ya rusa, ku sake ɗorawa, ya zo ya rusa. Na tabbata in kun kama shi ba za ku masa da daɗi ba. Ɗan adam ginin Allah ne, duk wanda ya rusa shi ya rusa ginin Allah. Ka daina kashe mutane. Kuna yaudarar kanku da wai harka ce ta siyasa ko harka ce ta sana'a, bari 'yan wannan group ɗin su hau ma waɗancan group ɗin, ku zubar da jinin wani. Na rantse da Allah za ka zo ranar tashin alkiyama ya ci ƙwanwaka. Haka Annabi ya faɗi. Idan ka kashe wani, zai riƙe ka a gaban Allah ya shaƙe ka, kuma jijiyoyinsa waɗannan suna feɓar da jini. Yana gaya ma Allah, "Salhu lima qatalani." Allah ka tambaye shi me yasa ya kashe ni a duniya. Kai daga jin wannan ka san ba za ka tsira ba. Wallahi tallahi ba za ka tsira ba daga jin wannan. Dan haka ka nisanci jinin mutum. Ko da kuke jin ana cewa wai in an tada alkiyama za a fara hisabin sallah ne.
A'a, wannan ga mutumin da bai zubar da jinin kowa ba shine za a fara tambayar sallarsa. Amma mutumin da ya kashe wani, ba a maganar sallarsa tukuna sai an yi maganar jini. Sai an yi maganar jini, sai an daddale ka haye akan jinin, sannan ake zuwa maganar sallarka. In baka haye ba, sallarka da komai sun tafi a banza. Da haka wallahi ku kiyaye kanku. Ku daina biye ma wasu mutane da siyasa ko da wani abu daban, kuna zubar da jinin junanku. Ku daina ko da wasa. Addini, hadisin manzo Allah ya ce dan adam yana cikin mutunci da karamcinsa da komai matuƙar bai zubar da jinin wani ba. Daga ka zubar da jinin wani, ka fita daga mutunci a gun Allah, baka da mutunci, baka da kima, Allah zai hukunta ka. Saboda haka ku kiyaye kanku. Samartaka ba hauka ba ne, yarinta ba hauka ba ne, siyasa ko ba hauka bace. Ka daina amfani da wannan. Ko a kawai ku kai ma 'yan wancan anguwar hari ko waɗancan su kai muku hari, wannan duk ba zai fitar da ku ba. Asara ta tabbata ga yaron da ya tafiyar da duniyarsa don duniyar wani ce kyau, ya je ya kashe rai, ka gamu da asara. Saboda haka ku bi a hankali. Wannan ita ce jan hankali. Malam, lokaci ya yi kuma lokaci kuma abin da dai muka rubuta gaskiya bai kare ba, amma dai za mu tsaya a nan bayan da za mu. Allah ya muku albarka, Allah ya tsare mu, ya tsare ku, Allah ya tsare mana imani. Muna roƙo Allah Ubangiji ya riko da kwakwalen waɗannan matasa zuwa ga abin da zai musu amfani duniya da lahira. Muna roƙon Allah waɗanda ba su da aiki ka ba su aiki, waɗanda suke karatu a makaranti muna roƙon Allah ka ba su sakamako mai kyau, waɗanda ba sa karatu suna da sana'o'i, Allah ka taya musu akan sana'o'in su. Muna roƙon ka ya Allah, waɗanda ba su da aiki kuma ka ba su aiki. Manyan cikin mu muna roƙon Allah ka yi musu albarka saboda tarbiyyar da suke bayarwa. Allah ka yi riko da hannayensu da kwakwalensu zuwa ga abin da zai amfane mu wannan duniya da lahira. Masu mulki a kanmu muna roƙon Allah ka yi musu jagoranci, ka ba su ikon yin adalci, ka kaɗe musu dukkan wata damuwa, ka ba su ikon fitar da wannan al'umma daga halin da ake ciki ya Allah. Ubangiji, muna roƙon ka tsanani da asara, tsanani da mutane suke ciki, kana da abu ba su kuma kana da yadda za ka sauƙaƙa musu, ya Allah ka sauƙaƙa musu rayuwa. Ubangiji, wannan tsada da ake ciki ka kawo mana sauƙin ta ya Allah. Ka tsare mu ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, kai mu albarka a ƙasar mu da mu kanmu ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.